Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina so in baiwa 'yan uwana na jini a sana'a, 'yan uwana na jini a sana'a, ita ce sana'ar fim. Shawara. Shawarar da nake so in bada ita ce, dan Allah, dan girman Allah, idan wani jarumi ko wata jaruma ba ta da lafiya, a daina zuwa a yi rikodin a dinga posting ana yaɗawa. Ƙasƙanci da wulaƙanci ake janyo mana. Za ka ga mutum bai da lafiya an taimake shi, amma daga zara an ɗora a midiya, to mutanen gari sun dinga zagi kenan cewa 'yan fim ba sa taimakon junansu, ba sa kaza, ba sa kaza, kuma ba su san me aka yi na wahala ko wani abu. To shawara nake bawa, dan Allah, dan girman Allah, duk wanda bai da lafiya in ka je gidansa, ai kana da inda duk wanda kake so ka gayawa, in dai dan fim ne ko ba dan fim ba, za ka iya gaya masa, in zai taimaka ya taimaka, ba sai an ɗora a midiya ba. Don Allah, dan girman Allah, na ga dattijan arziki, mutumin arziki, babban yayanmu Malam Ibrahim Sina ya ba da shawarar nan. To dama irin su ake so, dattijai in sun ga abu mara kyau su dinga ba da shawara. Ni wannan shawara nake bayarwa, ba umarni ba. Salamu alaikum. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni dangane da zuwan shugaban ƙasa Katsina, wallahi ni ba na zargin gwamna Dikko Radda. Dikko Radda ba da wani laifi, kamar yadda mutane suke ta surutu suke magana akan Dikko, wallahi tallahi Dikko Radda ba shi da laifi. Kuma wannan magana ba magana ma wai APC ba ne ko PDP ko wata siyasa, ba wannan magana ba ce. Mu ne talakawa ba mu da kishi, ba mu san kanmu ba, ba mu ɗauki kanmu da daraja ba. A wannan matsalar da Katsina take ciki, ko Zamfara ko Sokoto, ai abin mamaki ne wai a dinga tunanin za a ba talaka kuɗi wai ya ce wai ba da wata matsala a wa'annan garurukan. Wallahi abin kunya ne. Mun mai da kanmu kaman wato dabbobi, a kira mu miyau miyau miyau, a zuba mana tsaba mu ci, ko kuma karnuka. Don mun mai da kanmu wallahi karnuka mu yan arewa. Idan kare ne za ka dake shi, kuma in ya tafi ka kira shi ya dawo. Haka muka mai da kanmu. Mu ne talakawa, ba mu da kishin kanmu, ba mu mutunta kanmu ba, mu san darajar kanmu ba. Amma me ya laifin Dikko a wannan? Shi ba ɗan siyasa ne, kuma mutane yake nema, kuma ya bada, in ma wani abin ya baya aka zo aka ce da shugaban ƙasa babu ƙorafi. Mu ne. Ai yanzu mutumin da yake Katsina ne, ko me aka bashi, wallahi tallahi bai kamata ya ci Katsina ba ƙorafi ba. Saboda a Katsinan nan fa akwai garin ma da ba su yarda da gwamnatin jiha ba. A Katsinan nan fa akwai hanyar ma da ba a bi saboda bala'i. A Katsinan nan akwai gun da ma mutane a jeji suke kwana sai da safe su dawo, amma duk ba ƙorafi saboda mun mai da kanmu karnuka. Kai, Allah ya sauke. Duk kuma kai da laifi ne a gona. Kai jama'a, ni abun ma ya ku yi haƙuri masu kallon mu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato wani abu ne ya bani mamaki, ya bani dariya. Yanzu kai a ruwa, kai a ruwa, ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah. To yanzu shi mai girma shugaban ƙasa, kowa ya san lokacin kamfen bai da lafiya, ya sha ya faɗi, ya sha ya makiltata kamar zai faɗi a taroyi, ba kuma Kwankwaso ba ne, ba Abba ba ne suka ce, shi ya faɗa. Da haka mai girma shugaban ƙasa, sai ka koma kai wa mutane bayani cewa lokacin kamfen kai ma cikin mu 'yan drama ka shiga, kai ma ɗan fim ka zama fim ka koma kake yi a wannan lokacin. Tun da ba fim kake ba, ya ruwa za ka zo kana wa mutane wannan magana cewa wai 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 an ba su Kwankwaso da Abba ka'ida an za su shiga APC, wai sai sun je sun ba shugaban ƙasa haƙuri don sun ce bai da lafiya, bai da kaza, bai yana faɗuwa, sai an ba shi haƙuri. To ai wannan ba su suka faɗa ba, shi da kansa ya faɗa, ya yi abin a aikace. Sai ya koma ya gaya wa mutanen Najeriya cewa shi ma ɗan wasan kwaikwayo ne lokacin kamfen. Kuma idan Kwankwaso ma zai shiga APC, ko mai girma gwamnan alheri, gwamnan albarka, gwamna mai haƙuri, mai ganin darajar mutane zai shiga APC, ba a ruwa ne zai faɗa ba. Kai kana can ma kana barci, wallahi sai dai ka gansu tsundum. Kai baka kai ma matsayin da wai har za ka ji zancen ba ma.
Saboda haka irin wannan maganganun da ya kamata mutum ya san me zai dinga faɗa. Eh, baki in ya san abin da zai faɗa, bai san abin da za a mayar masa ba. Kwankwaso, Kwankwason Kano, ɗan Musa ɗan Sale. Eh, madugu uban tafiya, madugu uban tafiya. Wallahi zai shiga APC ba sai su wai su Honorable Arwa sun sani ba. Wane mutum, wane aikin mutum, wane mutum, wane aikin mutum.
Na'am.
Wai ka san ku a ina muke zaune, a ina muke watawa?
Na dai gan mu aljannar duniya.
To nan gun
Na'am.
gona ce ta kiwon kifi ta Honorable Hamisu Ahmad Mai Lantarki Gombe.
Kadda ka ce mun dan majalisar tarayya.
Wanda ya taɓa yi ba.
Eh.
Ai a wuce nan yanzu ɗan takarar gwamna ne a jam'iyyar NNPP.
NNPP. Allahu akbar, mai kayan marmari.
Kana ji na?
Eh.
Wannan bawan Allah ba shi da wani aiki ba dare ba rana sai dai yaya matasa za su ci gaba. Ka dinga ci ƙirga mu.
Malam Awal.
Na'am.
Faɗo kila in ka makale in taso ka.
Na ɗaya, bawan Allah nan masu karatu tun daga sakandare har jami'a cikin garin Najeriya gaba ɗaya da Turai yana da su kullum. Ka ji ɗaya? Bawan Allah nan masu harkar sport, ƙwallon ƙafa, yana da su a ƙasashe daban-daban daban, ƙasashen Turai ba adadi ni.